Ta ce ita ba abin da ta sani banda sa kaya matsatsu ko kuma masu tsatsagewa. Ran nan kawai sai aka ce, yadda kike sa kaya matsatsun nan kina bacci, bari a ɗan matse kike ji. Da aka matse ta, aka matse ta, aka matse ta, ta ji kamar za ta karere. Ta yi gumi, sai da ta jiƙe gadon gaba ɗaya da gumi, sannan ta faɗo ƙasa, ta yi ta harbe harbe. Da safe ta tashi, gadonta ya jiƙe kamar an zuba mata bokitan ruwa. Ita kuma ta rasa inda take. Tashin farko da ta tashi sai ta ce bari ta ba da kayan nan da suke matsatsu. Akwai wadda shi kuma bayan na faɗi abin sai ya ce yana da wasu sisters guda biyu suna makaranta lokacin, ya ce suna CAPS, su biyu suna karatu, su ma abin da suke kenan. Ran nan ita guda ɗaya tana abin nan, sai da aka ɗauke su tana yi masu magana, amma ita ma sun ja ta. Ran nan da aka zo suka yi, sai aka ja su, sai da aka kai su bakin wuta suka leƙa, aka leƙar da su da tsiya, suka yi ta ihu, suka yi ta ihu. Aka ce ku ci gaba da sa waɗannan matsatsun kayan ku gani. To kaji, na zan iya tuna shi, sunan shi Dr. Ka, subhanallah, na manta sunan shi, amma yana zuwa nan, wani dakta ne yana karantarwa a kasu. Shi ya bani labari lokacin da aka faɗi wancan, ya ce shi ma ko wasu wanda ya sani, kaji kaji abin da ya faru.